Mafarkin madubi yana ɗauke da bayanai daban-daban masu muhimmanci, wasu gargaɗi, wasu kuma bisharori kamar yadda sauran mafarkai suke. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya mu'allima Adama allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi mafarkin kallon madubi ga wanda yake da mata tana da ciki yana jiran haihuwa, to abun haihuwan nan da za a haifa, sawa'an mace ce ko namiji, to ana baka labari za a haifi mai kaman ka ne, ma'ana kai za ta yo ko kai zai yo. Shi ɗan abin da za a haifa ɗin zai zamo yana kama da kai ko za ta zamo tana kama da kai idan namiji ne kai. Idan mace ce kika yi, ke ce mai cikin, kika yi mafarki kina kallon madubi kuma kina da ciki, to ana ba da labarin zaki haifi ƴa wadda take mai kamar ki ko ɗa wanda yake mai wanda zai yo kaman ki ta halitta kenan. Sannan mafarkin madubi ya karye ko yayi tsatsa ko yana hannunki ko yana hannunka ya suɓuce ya fashe, to wannan ba a fatan haka, ba a son ganin haka a cikin mafarki. Yana daga cikin mafarkai na gargaɗi, sai a yi addu'a. Wani lokacin ganin madubi yakan yi nuni a bisa gargaɗi, musamman ga wanda shi ba ɗa yake jira ba. To sai kika yi mafarki kina kallon madubi, yakan iya yin nuni a bisa mutum yana wato ruɗar kansa, ruɗu da burge kai, ma'ana kana burge kanka, kana ji da kanka, kuma kamar ko halittarka ko halittarki tana ruɗarki ko wani kwalliyarki ko menene. Saboda shi yasa shari'a ta shar'anta mana idan mun kalli madubi sai mu ce: Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi. Allah, kamar yadda ka kyautata halittata, to ka kyautata ɗabi'una, ba dan komai ba dan ka gusarwa da kanka wannan ruɗin da wannan jiji da kai ɗin. Saboda haka yakan iya nuni a bisa gargaɗi cewan kamar kana ji da kai. Idan kai ka san haka kake, to ana maka gargaɗi ka bari, domin shi al'ujubu wato kabiratun minal kaba'ir. Shi jiji da kai wato yana daga cikin manya-manyan zunubai. Kamar yadda yakan iya nuni a bisa hangen nesa, wani lamari ne kake so ka gabatar kake mafarkin madubi, to ana so ka yi wato tsaya kai kallon ta nutsu a cikin al'amarin, kar kai garajen yanke hukunci. Kamar yadda yakan yi nuni a bisa jima'i, yakan iya ba da labari a bisa jima'i. Idan kika yi mafarki na madubi kina kallon madubi, yakan iya ba da labari mijinki zai zo miki, ko kuma kai mafarki kana kallon madubi zai iya ba da labarin zaka je wa matarka. Kamar yadda yakan iya nuni ga aure ga wadda bata da aure kenan, zata sami miji, ko kuma kai namiji zaka sami mata, zaka yi aure. Amma sai ka ga kana kallon madubi dan ka ga shigar da kai tayi, ɗan kwalin da kika sa yayi ko bai ba, zaki gyara, ko kuma kana kallon madubi ko kina kallon madubi dan ki saka kwalli, to wannan yana nuni kana bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da madubi kuma yana duba madubi alaihi salatu wassalam. To don haka sai ya zama bushara ce ga bin sunna. Kuma gwargwadon girman madubi, yadda ka fito a cikinsa, ƙaton madubi kai ma ka fito da girma a ciki, to wannan yana gwada martabarka da matsayinka a cikin al'ummar da kake rayuwa. Ba a so ka duba madubi ka ga wani ba kai ba a cikin madubin, ba a son wannan. Allahumma sai dai ka ga mace, idan ka ga in mace ce ka gani a matsayin kai da zaka ga fuskar ka ba ga fuskar ka, sai ka ga ta mace a cikin madubin, to wannan shi ma bushara ce da aure ko kuma haihuwar ƴa mace. Gwargwadon yadda ka bayyana a cikin madubin, gwargwadon yadda ma'anar fassarar mafarkin take.
Idan kaga kanka kyakkyawa a cikin mudubin, to yana nuni a bisa kyawun hali da kyawun aiki. Kuma wal aksu sahihun. Haka in kaga kanka mummuna, to yana nuni a bisa munin hali da munin aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.